أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 14 ga watan 8 1446, daidai da 13 ga watan 2 2026. Faslun fi sirati salaf fi ta'zimi riwayati hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Girmama wadda mutanen magabata suke wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ba shi girma, suna girmama shi. حدثنا الحسين بن محمد الحافظ، حدثنا أبو الفضل ابن خيرون، حدثنا أبو بكر البرقاني وغيره، حدثنا أبو الحسن الدارقطني، حدثنا علي بن مبشر، حدثنا أحمد بن سنان القطان، حدثنا يزيد بن هارون، حدثنا المسعودي عن مسلم البطين عن عمرو بن ميمون قال: اختلفت إلى ابن مسعود سنة. Yace na yi shige da fice, na kai na komo a wajen Abdullahi dan Mas'ud shekara guda ina zuwa gurinsa. Fama sami'tuhu yaqulu qala Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alaihi wa alihi wa sallam. Yace bai taba jin ya ce qala Rasulullahi ba, illa annahu haddasa yawman. Yace wata rana sai tashi yake bayani, yake bayani, yake bayani can, fatara ala lisanihi, sai kawai harshensa ya subuce, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ku ya faɗa haka. Thumma alahu karbun, aiko yana cewa ƙala Rasulullah, sai ku ya barke da gumi. Hatta ra'aytul araq yatahaddaru an jabhati, har sai da na ga gumi yana ketowa ta kohinsa, mana gaba ɗaya ya shiga cikin damuwa, ya kece da gumi, gumi yana tsartowa ta fuskarsa, gangarowa ta fuskarsa. Sun maƙala haka za in sha Allah, ya ce haka ne in sha Allah, kamar haka, ma'ana kamar yadda annabi ya faɗa. Aw fawqa zalika, ko sama da haka, aw ma duna zalika, ko kusa da haka, aw ma huwa qaribun min zalika, ko kuma abin da yake nuna haka. Wa fi riwayatin fatarabbada wajhuhu, ya ce a wata riwaya fatarabbada, he fuskarsa ta canza. Wa fi riwayatin wa qad tagargarat ainahu, gaba ɗaya idansa yayi laƙwai laƙwai, mana irin idan nan nasa yayi, kasan farkon kuka haka ya ga hawaye idan mutum yayi garar, yayi ruwa ruwa ko ya cicciko. Wantafakhat audatuhu, jijiyar wuyansa ta motsa, ta tashi, jijiyar wuyansa ta miƙe. Wa qala Ibrahimu an Abdullahi bin Quraym, Al-Ansari qadi al-Madina, yace anna wa qala Ibrahim bin Abdullah bin Quraym al-Ansari qadi al-Madina, shine alƙali a garin Madina. Marra Malik ibn Anas ala Abi Hazim. Malik ibn Anas ya fitar, ya ce ya zo zai wuce ta wajen Abi Hazim. Abi Hazim wani babban malami ne, malamin Imam Malik. Abi Hazim Salamat bin Dinar kenan, al-Araj. Yana da wani dogon hadisi wanda suka tattauna da shi da Abdulmalik bin Marwan, wanda Darimi ya fitar da shi a cikin littafinsa Sunan Darimi, wani dogon hadisi shi ma a cikin. Yuhaddisu fa shi Abu Hazimin din yana bayani, yana bayani, yana karanto hadisai, yana karanto hadisai, sai Malik ya zo zai wuce. Fajazahu, sai ko ya wuce ya tafiyarsa. Wa qala inni lam ajid mawdi'an ajlisu fihi, saboda na duba na ga inda ake karatun babu inda zan zauna, sai na wuce. Fakarihtu an akhudha hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana qa'im, sai na ga bai kamata in karɓi hadisin Annabi a tsaye ba, tunda ban samu damar zama ba, na wuce, in na dawo na ɗauka. Kaji ba zai tsaya ya saurari ya ɗauki karatu a tsaye ba, ya ɗauki karatu, ya ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi a tsaye, ai dole sai ka zauna saboda girmama maganarsa. Wa qala Malikun ja'a rajulun ila ibn al-Musayyib, wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Sa'id bin al-Musayyib, fa sa'alahu an hadisin wa huwa muttaji'un, sai mutumin ya tambayi Sa'id bin al-Musayyib hadisi, kuma shi yana kihingide. Fajalasa, sai Sa'id ibn al-Musayyib ya tokara ya tahi ya zauna. Wa haddasa, sai ya karantar da wannan mutumin. Ya zo ya tadda shi a kwance, sai ya ce wai yaya hadisi kaza? Sai Sa'id ibn al-Musayyib sai ya tahi ya zauna, sai ya karanta mana hadisi. Fa qala lahu ar-rajulu wadittu annaka lam tata'anna, na so a ce baka wahala ba, ma'ana na so a ce tun daga kwanciyar ma ka gaya mu, ban so ka wahala ba, a ranar tahe ka zaune baka yi niyyar tahi ba. Faƙala inni karihtu an uhaddasaka an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana mutaji, ni abin da na kyamata shine in karanta ma hadisin Annabi daga kwance, ce ban kyauta ba, ban girmama ba, na haka na tahi na zauna na karanta ma hadisin daga zaune. To kaji masoya Annabi yau wanda ko baya nan suna girmama maganarsa. Warawa an Muhammad bin Sirin annahu qad yakunu yadhaku. Sa'id bin Muhammad bin Sirin ya kasance yakan zauna yana dariya. Akwai Hassan Muhammad bin Sirin da Fatimatu bintu Sirina, duk 'ya'yan Sirina ne. Shi kuma Sirina bawa ne, Anas bin Malik ne ya yanta shi, amma kuma ya haifi duk 'ya'yansa malamai ne. Yana zaune yana dariya. Bai za su kira inda huwa hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam kashi'a, amma kashi yana jin an ambaci an ce qala Rasulullahi, sai in shiga taitayinsa, sai in nutsu in kama kansa, duk wani abu da yake daina ya shiga taitayinsa, saboda ana zancen Annaba ake yi, Annabi ne yake magana, da haka dole ne a shi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wa qala Abu Musab kana Malik ibn Anas la yuhaddisu bi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace Malik bin Anas baya karanta hadisan Annabi illa wa huwa ala wudu'in, sai in yana da alwala, ijlala lahu, saboda girmama hadisin Annabi.
To mu yanzu kana ganin ya ake da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani ma ya kirkiro addini ya ce sunan sa Kala Kato, bai yadda da magana Annabi. Iya Qur'ani zai yadda da shi. Duk abin da aka ce Annabi ya ce, bai yadda da shi. Shi gani yake Annabi ya zo ya ajiye mana Qur'ani, ya yi tafiyarsa, bai ce kwan ba. Abin da yake gani kenan ko? Ya ce wa haka Malikun zalika an Ja'far bin Muhammadin. Ya ce Malik ya rawato ne daga Ja'far bin Muhammadin. Wa qala Mus'ab ibn Abdullahi: kana Malikun ibn Anas, Malik dan Anas, idza haddasa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a. Idan zai yi bayani, ya ce ya karanto hadisan Annabi, sai yayi alwala, wata hayya, ya kintsa, wala bisa siyabahu, ya sa tufafinsa, thumma yuhaddisu, sannan ya ba da bayani. Sai yayi alwala, ya sa riga, ya kintsa, ya yi kyau, ya yi shigo riga, sannan ya fito, sannan ya karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. قال مصعب: فسئل عن مالك فقال إنه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai aka tambayi Malik, wai me yasa in zaka ba da, in za mu ka ba mu ilimi, sai ka yi alwala, ka sa riga, ka yi ado? Yace innahu hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai hadisin Annabi ne, dole a higa taitayi yayin da za a yi maganarsa, dole a kinsa. Qala Mutarraf, Mutarraf ya ce, ibn Abdullahi kenan, ibn Mutarraf bin Salman bin Yasar, Abu Mus'ab al-Basari ko al-Yasari al-Madani. Shi ɗan gidan ‘yar uwar Imamu Malik ne, ɗan gidan ‘yar uwar Imamu Malik, Mutarrif bin Abdullah. Kana idza ata nasu Malikan karajat ilaihim jariya. Idan mutane suka zo ƙofar gidan Malik suna so i fito i ba su karatu, kharajat ilaihim jariya, ilaihim jariya, sai ga baiwarsa ta fito, yarinya karama ta fito ta ce, fataqulu lahum: yaqulu lakum ash-shaykh, malan ya ce, turiduna al-hadith aw al-masail al-fiqhiyya kenan, wai hadisi za ku koya ko kuwa fiqhu za ku koya? Tambaya za ku yi akan matsala iri iri, hadisi ne ko ku tambaya? Fa in qalu al-masail kharaja ilaihim. Idan suka ce a fiqhu za mu fiqhu muka zo ɗauka karatu, sai ya fito kawai, kai tsaye zai fito. Wa in qalu al-hadith, idan suka ce hadisi, idan suka ce hadisi, masail ilaihim. Wa in qala al-hadith, wa in qalu al-hadith da kala mughtasalahu, sai in shiga wajen wanka, waqtasala, i wanka, wa tatayyaba, isa turare, wa labisa siyaban jududan, ya sa tufa sabuwa, shine jududan, siyaban jududan, jadidi kenan ake ne, shine jududan, sai ya sa riga sabuwa. Wa labisa sajahu, sai ya sanya sajahu, mayafinsa. Ina irin mayafunan da ake yi wanda za ga yana da yar beza haka ake dan yafa, malamai na da malamai suke yafawa.
Hirami kenan.
Eh, ba hirami ba, akwai wanda za ka gani mai kaman bargo, wanda yana da beza ana, yana da beza ana, eh, yana da beza ana, yana da beza ana. Shine za ga su kuma yadda riƙa shugabannin suna sa kore, suna sa irin kore ɗin nan ko su yi ga kore suke sawa. Amma shi ne wanda da za ka yafa a jikinka bayan kayan rauni, sai kuma ka ɗauko ka yafa shi a ka ake sa shi, shi ne saja, shi ne wala bisa saja.
Ɗilasan kenan, ana ce masa ɗilasan. Kamar muni anan a ce hirami ko? Ya sa hiraminsa, bayan an yi rauni kuma ya sa shi. Wata ammama rawani, wa wata ala ra'sihi rida'ahu, ya kawo mayafinsa iyafa. Wa tulqa lahu manassatun, sai a kawo masa kujerarsa, ita ce manassatun. Fa yakhruju, sai ya fito, fa yajlisu alaiha, ya zauna akan kujerar. Wa alaihi kushu, tare da kankan da kai. Wala ya zalu yubakharu, ba za a gushe ba ana masa turare, turaren kamshi yana tashi. Bil'udi, na itace, a sa itace a turaren wuta kenan. Hatta ya faruga bin hadisi Rasulullah sallallahu alaihi, har sai ya kammala ba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kammala bayar. Haka ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, ɗabi'un Malik, Imam Malik. Sai ya sa riga, ya kawo hirami, ya sa, ya yi rawani, ya kawo mayafi ya yafa, shine wannan saji ɗin. Sannan ya fito, sannan a kawo manassat, kujera kenan, a ajiye, sannan ya hau ya ba da darasi. Qala ghayruhu, wani yace walam yakun yajlisu ala tilka minassa illa idha haddasa rasulullah, baya zama akan kujera sai in zai ba da hadisin Annabi. Yace walam yakun yajlisu ala tilkal minassa, baya zama akan wannan kujerar illa idza haddasa ar rasulullah, sai dai in zai ba da labari daga Annabi, zai ba da hadisin Annabi. Qala ibn Abi Uwais, fa qila li Malik fi dhalika, aka tambayi Malik, wai me yasa kake haka? Fa qala uhibbu an u'azzima hadisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so nake in girmama zancen Annabi, hadisin Annabi. Kaga mu anan hadisin mutane ba sa bahi muhimmanci, sai ka karanto hadisin ma ni ya kareta, baya tunanin cewa Annabi ne ya faɗa, amma ba ruwansa, kuma jahilci ne ke kawo. Mutane da yawa ba sa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ta ɓangaren maganarsa. Idan mutum ma ya zo yake zagi, ya zo yana wannan mutumin da ake ce masa mususuwa yake ta yi ba ruwansa da hadisi, kaga mutane sauraron sa suke, ba ruwanka da hadisi, ba ruwanka da bayanai, to kuma mutane sauraron sa suke. Ko ka zagi wanda yake karanta littafi. In mutumin da yake san fassara ko yake karanta littafi, shi kuma wanda yake mai wanda shi kuma ya ɗauki iya Alƙur'ani yake iya shi yake shi kuma ba kwa hiri, ya dinga ganin kamar aikin banza kake. Kuma inda za a zuwa a ce kuma limanci ake nema, ya zo ya ce shi ma zai nema, kuma bai iya sallah, bai iya komai ba, ko ba ka bane ba? Wala uhaddisu bihi illa ala taharatin, bazan ba da labarin hadisin Annabi ba sai ina da tsarki mutamakkinin, ma'ana sai na yi tsarki, na kimtsa sosai, na tsarkaka, sannan zan fito na ba da hadisi. Qala wa kana yukrahu an yuhaddisa fi tariq, baya so yi magana akan hanya, aw huwa qa'imun, ko kuma yana zaune, aw musta'jilin, ko kuma yana gaggawa. Saboda me? Yanzu kaga mutum ya ka zo ka tare da mutane suna musu, ana ganin kaya kwana, yawwa malam da ba su zo ka rabu ce, ni yanzu musu nake raba ne, ba na raba musu. Ni na ga mutane suna yawan ce a Mu je ka je ka same ni a gida ka tambaye ni. Saboda in ka kai malami, in ka zo za ka dinga auna mutane ne. Ka zo mutane su zo suna musu, wannan ya ce daidai ne, wannan ya ce ba daidai ba ne, suna nema su yi musu. To in ka tashi ka yi bayani, shi wannan sai ga an tsaye mutane, dama an ce maka kaza, dama an ce maka kaza. Ko kuma shi ya ce shi bai yadda ba, shi ma malaminsa ne ya gaya ma. Kaga kai ya wulaƙanta ka. Kuma kaɗan da aikin ya ɗan, in dai rigima ake yi, mutum in dai za ka zai iya faɗa haka, ba kalmar da ba ta fito daga bakin mutum. Da haka mutum ya kana yanzu ba ya ka zo ka tarar a kira ka, a zo a sa hands free, a kira ka a ce, "Malam, da Allah so muke muna tambaya ne akan kaza, akan kaza." Kana ba da amsa ya kaji mutane, mutum ya ce, "To kaji, ai da na gaya ba." Kaga kenan hands free aka samu. Kana bayarwa ya ce, "Ai to da ma an gaya ba, ga malama abin da ya ce kaza." Yasa duk lokacin da aka kira mutum ya kira ka ya sa hands free, to baka sani ba dama ko musu ake. To kaga irin wani abubuwan duk rahin da sanin darajar ilimi. To in yana kan hanya ba zai ba da hadisin annabi ba, in yana tsaye ma ba zai bayar ba, ko yana cikin gaggawa ba zai bayar ba. Sai ya ce shi abin da yake so shine ya fahimci hadisin annabi. Uridu an ufahima hadisin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So yake duk lokacin da zai ɗauki hadisin annabi ya fahimce shi kuma ya fahimtar da wanda zai fahimta. قال الدرار بن مرة: كانوا يكرهون أن يحدثوا على غير وضوء. Ba sa son su ba da hadisin annabi alhalin ba su da alwala, ba sa son su karantar da hadisi ba alwala. ونهوه عن قتادة: وكان الأعمش إذا حدث وهو على غير وضوء تيمم. Idan zai ba da hadisi alhalin ba da alwala, ya taimama, sai ya buga ƙasa ya taimama sannan ya ba da hadisi. Mutanen da karamci suke ko? Kuma yanzu kaga ai ba haka lamarin yake, ko haka lamarin yake? Ba haka lamarin yake. Na to ga wani wata riwaya kuma wadda ga ta nan ne kun ji. Qala Abdullahi ibn al-Mubarak: kuntu inda Malik, ina wajen Malik, wa huwa yuhaddithuna, yana ba mu labari, faladagatu aqrabun 16 marra. Kunama ta harbe yana cikin karanta hadisi, kunama ta harbe sau 16. A wata ruwayar ma suka ce sau 26. Wa huwa yatagayyar launuhu, yana ɓata rai, yana ɓata rai. Wa yasfarru, launinsa yana canzawa. Wala yanqati hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma bai yanke, bai daina ba da hadisi ba. Yana cikin ba da hadisi kuna mata raɗa mar, ta dinga rangada mar, sai da ta rangada masa sau 16. Bai motsa ba. Eh, ko yanzu ka ce yanzu kana cikin karatu hadisi ya rangada ma, ai baka san lokacin da zaka ka dan wurin da littafin ka kama zazzaga ba. Eh.
Sai ana ce wa aka zarɗa wa ya jirgu ilayya yau ne ya dana.
Kai ma aka zalla wa alqal alwaha.
Gaskiya ne. Sai kai wa alƙal alwa. To amma nan ma an ce akwai basaraken da aka ce aka shi ma an ce wai mota zai higa aka haɗa da ɗan yatsansa aka rufe motar, amma ya bai magana ba. A wai fa ko? Amma dai ko masarauta yanzu ko ana fadanci, kuna mata higa rawanin sarki ta raɗa masa ɗaya. Ai ya ta yi ya ce, ai ba ya jure ba ba. Ko mun fadancin da ake zai ko dai in ba zai cire rawanin agun ba to zai higa daga ciki. A cire a sanya da za a kinkin ɗa. Amma kuma baka sani ba, sai ai hakan fa su jure ba.
Amma ai akwai wanda kunan ba ta mai zafi. Ba wasu haka.
Kuma inda ba ta mai zafi, ai ba za a ce launinsa ya canza.
Yawwa, za a ce launinsa ya canza, ya ɓata rai.
Ciwo 12.
Ya canja launi, ya murtike, launinsa ya canza, amma bai yanke hadisin ba, ya ci gaba da yi. Falamma faraga min almajlis, lokacin da aka kammala hadisin, wa ta'arraqa anhu an-nas, wa ta'arrafa anhu an-nas ko wa tafarraqa anhu an-nas, mutane suka baje. Qultu lahu, sai nace masa, ya Aba Abdullah, laqad ra'ayta minka al-yawma shay'an ajiban. Yace na ga abun mamaki fa tattare da kai. Qala na'am. Yace ƙwarai ku. Inna ma sabartu ijlalan li hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yi haƙuri ne, kuna mace ta harbi na, amma na yi haƙuri ne saboda girmama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ya yanke ai bai laifi ba. Ko ya laifi? Wannan ruwaya ce mutane suke ganin kamar da alamar tambaya a kanta.
Ko sallah ce
Eh?
Ko sallah ce kake
Ko sallah ce kake yi kaga kuna ma an ce ka kai ta. Ko kwa? Tunda ai karatun Alqur'ani ai shine muta'abbadun bi tilawatihi ko? Shi karanta ai ibada ne. Shi ko hadisi kaga aikata shi shine ibada, amma kowane harafi ba ibada ba ne na hadisi. Hatta hadisin kudusi shi ma duk harafi ɗaya ba lada 10 ba ne. Amma shi Alqur'ani kaga da harafi ɗaya lada 10 ne. Da haka ne yanzu ko naka ne ci zan zazzage. Ai gaskiya ne ko kuwa? Eh? Qala ibn Fahadi Mahadi ko? Mashaitu yawman ma Malikin ila al-Aqiq, mun tafi tare da Malik zuwa Aqiq, fa sa'altuhu an hadisin fantaharani. He na tambaye hadisi ya koyi hantare ni. Wa qala li kunta fi aini ajallu min an tas'alu min hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace a ido na gani nake matsayinka ya wuce a ce ka tambaye ne hadisin Annabi muna cikin tafiya. Ni da ganin da nake ina ganin darajar ka, ina ganin ba za ka iya yin haka ba. Yace wa qala li kunta fi aini, ya ce da yadda nake ganin ka ido na ajallu, darajar ka ta fi an tas'alu an hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darajar ka ta fice ka ce za ka tambayi hadisin Annabi kuma muna cikin tafiya. Gani nake ka huce nan, amma kuma ka zo ka zabar da darajar ka kenan. Wasu alahu Jaririn an Abdul Hamid al-Qadi an hadisin huwa qa'iman fa amara bi habsihi. Yace wasu alahu Jarir bin Abdullah bin Abdul Hamid, Jarir bin Abdul Hamid al-Qadi ne tambayi Malik wa huwa qa'imun, Malik din yana tsaye, shi kuma ya tambaye ya ce hadisin Annabi nake so ka gaya mun mai wanda yake ba da bayanin ka ba.
Fa amara bi habsihi, sai ce a ji a kulle, a kulle marhi. Fa qila lahu innahu qadin, aka ce alƙali ne fa. Qala alqadi ahaqqu min man addaba. Yace shi alƙali ai shi ya fi cancantar wanda za a ladabtar da shi, shi ya kamata ya zama mai ladabi, shi ya fi cancanta ya ladabi. Da haka za a ladabtar da shi ne saboda shi ya kamata ya ladabi wajen hadisin annabi, amma bai ba. Yanzu mutum ya kira ka ya ce ma malam ya hukuncin hadisi kaza, ka kira ma DPO. To akan me?
Malam, amma shi ma dai malikun ne yana da ɗan tsanantawa ko?
Eh.
Yana da ɗan tsanantawa ne.
Eh, in an riwaya ta tabbata daga gare shi ba.
Ba wani malami a irin wannan riwayar ta malikun ya cire mana ya ɗaukar darasi a guri.
Ya cire?
Ya cire mana da ya ɗaukar darasi a guri. Ba da ba zai tashi hiryawa ba ya mun je mu ɗaukar karatu.
Sai kuma zo da wani.
Eh, ya mutu ta jiransa. Ya gama nan kyakkyan tsari ma ya sako sabon kayan ya A cikin lokacin muna yin.
A ina ne? Ya sako samu. To ba zai ta yi kinda ba ya kun aika?
Kuma ya san lokacin da muke ba.
Ladabin ilimi ne.
Ai da kun yi haƙuri.
Ai wala haƙuri ne.
A ni yanzu akwai wani malamin da nake zuwa ɗaukar karatu gurinsa, yana je na zauna ma ya ce ga yana fitowa, ya fito ya ce ba za a yi karatun ba. Wallahi ya fito ya ce ba za a yi karatun ba. Yana zauna ne ta daɗewa ne ta daɗewa, kuma ya kusan sai kuma ya fito ya ce yau ba karatu ya gobe. Ka san du malamin da in dai ai ko yanzu ne in dai mutum ya yi ta'alimi, ka karanta littafin ta'alimin muta'allim, to dole ne idan ka zama malami kuma ka ce za ka karanta, so kake a ce kai ma ɗalibanka wannan tarbiyyar ta mai ta'alimi sun yi ta. To kaga kuma akwai matsala ko? Saboda yanzu kaga ai inda malaman da za ka karanta in za ka zo ba za ka fara ƙawa'idi ba sai ka yi ta'alimi.
Dama ya kai ta'alimi ka'ida kenan.
Eh, to yanzu kuma wanda zai da mai ta'alimi.
Saboda daga ka fara za a ce baka da ladabi.
Yau.
Ba cancanta ka zama ɗalibi ba.
Baka zama.
Saboda za a ce kun abdu man yu'allimuka harfan.
Yau to kaji.
Ka zama bawan wanda ya sai wanda ka ko harafi ɗaya ne.
To duk wanda ya ɗauki wannan tarbiyyar ta mai ta'alimi ya ce zai wa ɗalibansa haka, to za su baje su baje. Eh? Ba zai yiwu ba. To amma abin da ya kamata shine mutum ya gane cewa ai darasin zai koya. Kaga in ka riga ya koya ma darasin ba kayi mai wuyar ba. Shine ai.
A wasu malama daga ka fara zuwa za su ce maka in sun ka yanka yanayin ka za su ce ka yi ta'alimi, in ba su ce ka bai su ce to ka haɗa ta.
Eh, gaskiya ne. To a yanzu ma ni ta'alimi ta ni duk littattafan da ake zuwa guri na babu ba mai ɗaukar ta'alimi yau.
Ni ma ban taɓa yin su, ni ma Malam Yahaya ne, Allah ya ji kansa, da na fara karatu a ya ce gaskiya dole na haɗa da ta'alimi.
Mun yi ta'alimin tun lokacin.
Amma ni ma har yanzu ban sauke ba.
Eh, mun sai da muka yi ta'alimi, to amma yanzu sai ga ta'alimin to ai ɓata lokaci ne.
Ra'ayin daga ka fara karatu a wajen sai ma zai ce
Saboda shi ɗalibin ilimin yanzu ta'alimin sai wahala da yi, sai a ta'alimin ma ya gaji. Eh, kaga ya samu matsala ko?
Gaskiya ne na.
Shi mai ta'alimin ai da ya karatun ya ta'alimin ko? Ko ba ka wani ba?
Yadda ya karatun ma ya rubuta ta'alimi.
Sai da ya karatun ya rubuta ta'alimin, to shi da bai ta'alimin ba ya karatun, kaga kai ma za ka iya yin karatun sannan ka zo ka yi ta'alimin.
Daga baya ba.
Daga baya. Ai kamar Riyadus Salihin. Da lokacin Imamun Nawawi, lokacin da zai yi Riyadus Salihin, Da yadda ya kawo hadisin Dujal daga ƙarshen littafinsa, to da ya kamata a ce ya kawo hadisin Ka'ab bin Malik a ƙarshen littafinsa, da hadisin Ka'ab bin Malik. To wani idan ya fara Riyadu Salihina, yana zuwa babu tauba, sai wannan hadisin da Ka'ab bin Malik ya carke.
Gaskiya.
Sai ga ko yana ya dinga shawarar ko ya tsallake.
Ga yana tsawo kuma akwai.
Ga yadda tsawo kuma akwai rikirkitarwa, kuma sai kai ta karatun da kai ba wannan, sai ka ji babu shauƙin karatun, in ba dagewa kai ba za ka abu nan. To da daga ƙarshe ya sa hito, da kaga sai ya fi ko. To amma ɗalibin ilimi kana zuwa Ka'ab bin Malik ɗin nan, sai kaga mutum yana neman yi maka fashi saboda ya gaji da shi, ai ta yi kuma ba ƙare ba, kuma aka ci za a yi da yawa ba za a gane ba. وسأله جرير بن عبد الحميد القاضي، تو إنه قاضي، قال القاضي أحق. وذكر أن هشام بن القاضي سأل مالكا عن حديث وهو واقف، يتنبيه مالك أكن حديثي كما ينتهي، فضربه 20 صوتا، يمس بلالا 20، ثم أشفق عليه، سنة يجي توسينسا، فحدثه 20 حديثا، هي باي حديثي أهيرا. Wai ka zo gurin malami ka ce wai a fito a yi makaratu, ko ya kuka hida ya kuka ganye da bulaliya, ya zo ya kwantar da kai ta yi ma kana kallonsa har sai da ya maka 20, sannan ya zo ya baka hadisi 20, ya ji tausayinka, sannan kuma kai ka buɗi baki ka ce. Faƙala Hishamu, sai ya ce wadittu lau zadani siyaƙan wa yuziduni hadisa. Ya ce ina ma ya ƙara mun tsumagiyar, ya ƙara mun bulalar, kuma ya ƙara mun hadisi.
Aji masu yi da gaske.
Kaji ba zai da gaske. Amma yanzu ya za a yi mutum da hankalinsa da komai, babban mutum ya zo ƙofar gidanka ya ganka tsaye, ce malam hadisi nake tambaya, kawai kai gida ka fito da dorina.
Wala ya ce malamin ya haukace.
Eh, ka dinga habɗa mar.
Amma mana ai ya san abin da yi ne.
Eh, tana ce ka taɓa wai malamin nan kai na ga gidansa, wai dan na ce ya zo ya bani, daga tambaya sai ya zo ya kama zane ne da dorina. Eh, mutanen da kenan malam suna da yakana ko akwai su da nagarta. Ko yanzu mutanen yanzu ai sun canza ne da nada, amma mutanen da ai kaga da bambanci. Yanzu akwai shekaran jiya ne na je Magama ranar Talata, na je Magama muna muka yi karatu, sai wani yake tambaya ta hadisin, wai lafazin hadisin ina ji yana da rauni ma, barru aba'akum ko tabarrukum abna'akum, ku yi wa iyayenku biyayya kuma ƴaƴanku ma su yi muku biyayya. Sai ce to yayi wa iyayensa biyayya amma ƴaƴansa sun bijire mana. Eh, gaji ba ya abin yake. Shi dai an ce wai ku yi wa iyayenku biyayya kuma ƴaƴanku su yi muku. Ya ce to yi wa iyayensa amma ƴaƴansa sun bijire mana. Sai na ce masa tarbiyyar da iyayenka suka baka kai baka ba ƴaƴan naka, ko ba haka ba ne ba? Ka je ka gyara. Na ce da kaga ai da tarbiyya ai karɓa ka haɗin gwiwa ce, ‘yan uwan mahaifinka za su baka tarbiyya, amma yanzu kowa yana tsoron cewa bai san me za a heka da yaro ma uwar ta zuga uban kuma ɗan uwanka ne hesa ku bata. Ba haka ba ne ba? Sai a yi kaca-kaca. To amma dai mutumin nan dai a jinjina marku, ka je ɗaukar karatu a yi ma bulala 20, a baka hadisi 20, kuma ka kada baki ka ce ina ma an ƙara bulala dan a ƙara hadisi.
Yace lawadittu law zadani siyaqan wa yaziduni haditha. قال عبد الله بن صالح: كان مالك والليثي لا يكتبان الحديث إلا وهما طاهران. Ba sa rubuta hadisi da tsarki. Wa kana Qatadata yastahibbu alla yaqra'u ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa ala wudu. Yana so a ce ba a karanta hadisin annabi ba da alwala. Wala yuhaddisu illa ala taharatin. Wa kana al ba za a yi magana ba, za a yi karanta hadisi ba da tsarki. Wa kana al-amashu idza arada an yuhaddisa wa huwa ala ghairi wudu'in tayammama. Idan zai ba da hadisi kuma ba da alwala, sai yi taimama. Ka ji mutanen farko kenan ko? To amma yanzu, to a yanzu ma ana kamantawa. Akwai wanda in yi ji an ce annabi ya ce, zai higa taitayinsa ya saurara ya ji me zai ce. Akwai kuma wanda kawai in ya ce ko kan ce annabi ya ce, to zai kalle ka ne, kai mai cewa annabi ya ce din, kai waye kai? Ka isa ka gaya mar ko baka isa ka gaya mar? Idan baka isa ka gaya mar ba, to ko ka ce annabi ne ya ce, ba zai faɗa ba, zai aikata ba. Kuma su malaman da zaka je ka tambaye su ba su karanta hadisi ba. Akasari karatun hadisi yana da rauni a ƙasar Hausa in ba don zuwan Ahlus sunna wal jama'a. Saboda karkamanta za ka samu hadisai na fiƙihu jingim, amma sai ka je ka tarar da babu littattafan hadisi. Malaman da babu hadisi. Ko mu yanzu a gidanmu, abin da mahaifinmu ya mutu ya bari littattafai ne na fiƙihu da hadisi da abin nan, amma littattafan hadisin ba su da yawa. Daga Muwaɗɗa, kaga ita ma ai kaga akwai fiƙihu da yawa ciki, ko sai Bulugul Marami. Daga Muwaɗɗa sai Bulugul Marami, amma duk hadisai ne ko dai irin littattafan ne wanda aka haɗa su a cikin littafin tafsiri, kamar irin su ko abin nan Nuzhatul Majalis, Tanbihul Gafilina da Durratun Nasihina da sauransu. Sai kuma irin hadisan nan fiqhu da irin wa'annan littattafan. To kaga ma wannan kaga tun 1962 aka buga.
Nasu.
Eh, wannan mata su ce kaga tun 1962, kaga yau karanta 62 kenan ko? Sai mu tsaya a nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.